ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Alhamis, wanda take 3 ga watan 1, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 18 ga watan 6, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda ke bayan gidan kaji a babban birnin Lafiyar kwatan jihar Nasarawa. Duk rana irin ta yau muna karanta wannan littafi mai albarka, Usulus Salasa, tare da sharhin babban malami Salihu Usaimin. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta musu da iyayensu da malamansu baki ɗaya. Wanda a satin da ya gabata mun tsaya a tafsirin da malai yake mana game da kalmatin shahada, wanda insha Allah yau za mu tashi dalilin da malam zai faɗa mana game da cewa mutum musulmi ya yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sannan kuma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzo. Shine akwai wasu ƙa'idodin da malamai suka sa, wanda idan mutum ya cika wannan ƙa'idodin, shine ya yarda da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Na'am, mala ya ce wa dalilin shahadati anna Muhammadan rasulullah qauluhu ta'ala. Dalilin shaidawan annabi Muhammadu manzon Allah ne shine faɗin Allah maɗaukaki: laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa wani manzo ya zo daga cikinku. Bi ma'ana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne. In ka ce manzon Allah aljani ne, ka walakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa manzon Allah maganan da bai dace ba. In ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika ne, ka kaskantar da matsayin manzon Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daga cikin halittar Allah subhanahu wataala. Amma shi manzon Allah mutum ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala yana yin nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai son duk abin da zai wahalar da al'ummansa. Malamai suka yi saɓani, suka ce ummatar da'awa ko ummatul ijaba. Da kai ce abin da malamai suka yadda kai ita ce ummatul ijaba, al'umman da suka yadda a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga gurin Allah, kuma suka yadda cewa ƙofan kowane sako ya rufe sai ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ummatul ijaba. Na'am. Malai sai Allah subhanahu wataala ce harisun alaikum. Sannan manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne samu al'ummansa. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga mu'minai shi manzon Allah mai tsananin tausayin su ne da jin kansu. Na'am. Wannan aya dalili ne cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ne ya aiko shi. Na mala ya ce qauluhu min anfusikum, ay min jinsikum, daga jinsinku yake.
Bal huwa min bainakum aidan, sannan kuma shi yana cikin tsakaninku, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Shi Allah subhanahu wataala shine wanda ya aiko ma wa'inda ba su iya rubutu ba ko karatu wani manzo, minhum, daga cikin su, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su daga barin bautan gumaka zuwa ga bautan Allah subhanahu wataala shi kadai, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana karantar da su alqur'ani, wal hikima, sannan yana karantar da su kuma fassaran ayoyin alqur'ani, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin yayi mana bayanin addinin da Allah subhanahu wataala ke so, ita ce musulunci. Duk wani wanda zai ce ya yarda da alkur'ani, bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko bai yarda da hadisai ba, malaman musulunci sun yarda kan cewa shi ba musulmi ba ne. Ya zama wajibi dole mutum ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai fassara ayan alkur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da alkur'ani domin ka yi bayani wa mutanen duniya baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ce wal hikimata, sannan da fassaran alkur'ani din shine hadisai, wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Sannan sun kasance mutane Makka da sauran mutanen wasu ɓangarorin duniya kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance cikin bata, wanda batan yana nan a fili, wanda kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bautan gumaka ne, su da su sassaka gunki da hannunsu, sai kuma zo su bauta ma gunkin. Wanda da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin su musulunta, wasu daga cikinsu sun yi bautan gunki. Shi yasa wani sahabi bayan da ya musulunta, sai kawai sai aga yayi dariya. Sai a tambaye shi, me yasa kai dariya? Sai ya ce ya tuna ne a jahiliya kafin ya musulunta ya yi wani gunki na mazar ƙwaila, wai Allahnsa, sai ya sa shi a jakkansa ya tafiya da shi. Da yunwa ya kama shi, ba abinci, sai ya saukar da Allahn a ƙasa, sai yana ba mu Allahn haƙuri, yana cewa ya yi haƙuri, yanzu yunwa ya dame shi, dai cinye shi, in ya cinye shi, in ya koma gida dai sake yinsa. Ya ce abin da ya sa kenan in ya tuna wannan sai ya yi dariya. Kaga ko a jahiliya da aka samu haka ana aikata haka, zaka kafin ka fahimci sunna, wani kafin ya fahimci sunna da ga yana da laya a wuyansa, yana da laya a damtsansa, kai wani ma zai yi loma da laya a cikin abinci. Kaga in ka tuna irin wannan hayaniyan, in ka fahimci sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin ya baka mamaki. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa alkhairin duniya, wanda in sun aikata za su ji daɗi a duniya. Manzon Allah sai da ya karantar da su sharri su nisance shi, kuma suka nisance shi, suka ji daɗin rayuwarsu a duniya. Sannan ya karantar da su abin da za su aikata a duniya su samu aljanna in sun mutu, kuma suka aikata, kuma tun suna duniya ma Allah ya ba su aljanna. To me yasa da ni da kai, in mun yadda su sahabban manzo Allah shiryayyu ne, to ai ya kamata mu yi riko da shiryansu. Duk abin da aka ce ba su yi ba, in dai wannan abin a matsayin addini ne, mu nisance shi. Wannan shine zaman lafiyar musulmi. Tunda manzo Allah ya ce, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, duk wanda ya daura laya yayi shirka. Kaga shi sai mu nisanci daura laya. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar? Akwai abin da manzon Allah ya karantar. In da ka fita daga gida, akwai addu'ar da manzon Allah ya karantar. In ka dawo, akwai addu'ar da manzon Allah ya karantar. Manzon Allah ce in da ka fita daga gida, ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Haka idan da ka shiga kasuwa ne, manzo Allah akwai addu'ar da ya faɗi da ka yi: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, biyadikal khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka dawo daga gidan ba, akwai addu'ar da manzon Allah ya karantar da ka yi.
In ma za ka kwanta bacci, akwai ladabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, tun daga ɓangaren da za ka kwanta bacci, tun daga abin da za ka yi kafin kwanta bacci, da idan ka tashi ma akwai abin da za ka yi, duk manzon Allah ya karantar. Sai sa babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, wanda babban malamin Muhammad Munir Jimbas ya sa masa hannu, bi ma'ana ya tabbatar da maganganun da yake ciki cewa ai lalle sun tabbata da gurin manzon Allah sallallahu, wanda ba su tabbata ba kuma ya ce wa'annan ba su tabbata ba, domin babu dan adam din da ya fi ƙarfin kuskure. Sai sa manzon Allah ya ce kullu bani adama lil khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukan yan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne wa'inda in sun gane cewa sun yi kuskure sukan tuba. Ibn al-Qayyim ya ce manzo Allah bai bar duniya ba, in ji Anas dan Malik, sai da ya karantar da mu komai. Kai ya ce in tsuntsuwa ma ta tashi, in akwai alkhairi tare da ita, sai da manzon Allah ya karantar da mu. In ma akwai sharri tare da ita, manzon Allah ya karantar da mu domin mu nisanta. Mu duba mu ga manzon Allah ya ce in kuka ji caran zakara, mala'iku ya gani, ku roƙi falalan Allah. Manzon Allah ya ce in kun ji haniniya ko kuka na jaki, ku roƙi Allah subhanahu wataala ya tsare ku daga shaidan, don shi shaidani yake gani. Kaga a wa'innan kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karatu, a wa'innan dabbobin manzon Allah yayi karatu a kansu. To ina ga sallah kuma kai, wanda ita ce a azamul ibada, mafi girma daga cikin bautan Allah subhanahu wataala. Sai da manzon Allah ya karatu akan komai. Ba mamaki wani kuma dai ya ce maka to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi karatu akan abin hawa ba, akan mashin, akan mota manzon Allah bai karatu ba. A wayannan ba addini ba ne. Ina ba da mafahimta, a zamanin manzon Allah, kamar yadda muka sha bayani cewa abin hawa da ake hawa shine raƙumi da doki da kuma jaki, saboda ba ibada ba ne. Allah subhanahu wataala ce wa ya khalqu ma la ta'lamu. Allah zai halicci ma abin da ba ku sani ba. Allah ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamu. Ba ibada ba ne wannan. Sai yasa manzo Allah ya aikin haji akan abin hawa, sabon suna na kasa. Inda ibada ne hawa abin hawa, ai da dukkan sabon sun hawa abin hawa din. Ina ba da mun fahimta, Allah ya sa mu dace. Na'am. Malai yake cewa wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, cewa ma'anan ka shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam cewa manzo ne da gurin Allah, Allah ne ya aiko shi domin ya karantar da al'ummansa addini, kamar yadda sauran annabawa ma Allah subhanahu wataala ya aiko su su karantar da al'ummominsu addini, tun daga kan manzo na farko Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan manzo na ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wa jtanibu tagut. Hakika mukan tura mu kowace al'umma manzo. Abinda manzon yake faɗa mu shine su bauta ma Allah shi kadai, sannan su nisanci duk wani bautan wani Allah. Malik ya cewa ma'anan shaidawa ne Muhammadu manzo Allah ne da'atuhu fi ma amara, mutum ya yi biyayya wa manzo Allah cikin abin da manzo Allah ya umurni. In manzo Allah ya ce yi kaza, to yanzu haka za ka yi, ba ƙari ba ragi. Wai ina jin wani yake cewa wai ina manzon Allah ya ce ku yi sallan magariba raka'a uku, ko ina manzon Allah ya ce ku yi sallan isha'i raka'a huɗu, ina ya ce kaza? Menene sunna? Ko maganar manzon Allah ko aikin manzon Allah shine sunna. Manzon Allah ya sallan magariba raka'a uku, ya yi sallan isha'i raka'a huɗu, ya yi sallan magariba raka'a, ya yi sallan azhar kai raka'a huɗu, ya yi sallan asar raka'a huɗu, ya yi sallan asubahi raka'a biyu. Aikinsa ya gwada. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, ko yayi umurni da kuma gurin malaman usul fiqh da qawaidil fiqhiyya cewa sigatul amr taktadi alwujub. Siga na umurni in ya zo, abin da yake hukuntarwa shine mai wajibi. Kaga umurnin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to yayi sallan mun yi nashi irin nashi, ba shikenan ba.
Kuma an ce shi kaɗai ne da mu koyi da shi. Allah ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Allah ce ku tuna abin da ake karanta muku na ayoyin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna hikima nan gurin. To ina dan Kala Kato ya samu cewa shi ba ruwansa da hadisi? Kamar ya ce ba ruwansa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya ce ba ruwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar musulunci. Wannan shine magana na gaskiya. Sai mala yake cewa wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan mutum ya gaskata manzon Allah cikin abin da manzon Allah ya ba da labari. Manzon Allah ya ba da labarin wuta, ya ba da labarin aljanna, baka je ka gani ba, amma tunda manzon Allah ya ba da labari dole ka yadda. Yana ga cikin ka'idan kashe da annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah ya ce ayi abu kaza baka yi. Manzon Allah ya yi aiki, ka saba wa manzon Allah wajen neman aurenka ne, wajen abubuwan da kake ne na biki in ka samu karuwa, ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu tunda manzon Allah ya yi aure kuma ya aurar, an aura a gurinsa, kuma shi ma din ya auro. Yayi manzon Allah ya yi aure? Irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure ko yanda ya karanta a yi aure, haka ake buƙatar kowane musulmi yayi. Shine kayi koyi da manzon Allah, tunda aure shi ma ibada ne. Amma da dama mun ɗauki kawai sallah ita ce ibada. A'a, aure ma ibada ne, dole kai yanda manzon Allah yi, matukan idan kana son ka samu ƴaƴa nagari, ka samu zuriya nagari. Sannan manzon Allah an yi masa karuwa na aihuwa, an aihuwa manzon Allah ko manzon Allah yana da ƴaƴa. To da manzon Allah ya samu karuwa, yayi manzon Allah yayi? Yayi manzon Allah yayi? To yanda manzon Allah yayi haka ake buƙata kai, ba irin yanda malami na yayi ba, ba irin yanda malamin ka yayi ba, ba irin yanda malamin duniya yayi ba. Ai irin yanda malamin duniya yayi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan al'umma musulmi suka ɗauki haka, to shine lallai sun yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ce wacce nabi ma naha anhu wa zajara, sannan mutum ya nisanci abin da manzon Allah ya hani ko ya tsawa ko ya gargaɗi a kai. Kaga manzon Allah ya hana me? Koyi da Yahudu. A matsayinka na musulmi ka nisanci koyi da Yahudu. Mu duba mu ga manzon Allah fa ya zo garin Madina, sahabbansu sun zo garin Madina tare da manzon Allah, sai suka ga Yahudawa suna dogaro da hannun hagun idan suna zaune. Saboda a lokacin Yahudawa su ne malamai, su suke da ilimi. Sai sabon manzon Allah su ma suka fara dogaro da hannun hagu. In mutum na zaune sai ya kai dogaro da hannun hagu. Manzon Allah ya gamsa ya hana su, ya ce ku yi da dama ko kuma ku yi da duka biyu. Kaga hatta zama irin na Yahudu sai da manzon Allah ya hana. Mu duba mu ga a yau daga wayewar mu a gurin su, shigan mu irin nasu, wanda manzon Allah sallam ba wani abin da Yahudu da su yi face manzon Allah a zamanin sa ya ce ma al'umman su saba mai Yahudu su ga yanda za su yi. Saboda Yahudawa maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah ne, maƙiyan al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai mala ya ce wa Allah yubadallah illa bima shara. Sannan kar ka kuskura ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala sai da abin da manzon Allah ya ce wannan abin bauta ne. Duk abin da manzon Allah bai ce bauta ba ne, wallahi in ka bauta wa Allah da shi, wala ba za ka samu lada ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa radd. Sai kawo da na kira ma, ko malamai suka ce an nakiratu ta ummu illa an ta'ati dalila ta husu. Na kira kan gama ko me, kamar yadda manzo Allah ce la salata ne liman la yaqra bi ummil kitab ko bi Ummul qur'an. Kaga ga la annahiya ga kuma na kira. Manzo Allah bai ce la as-salata ba, inda ya ce la as-salata ne sai ya ce salloli ne wanda sanannu, sallah azhar ko sai manzo Allah ce la salata, babu sallah, na kira ne ta game kowane irin sallah ne, dole sai an karanta Fatiha. Kaga me shi ma dole In dai da ka bauta ne karɓaɓɓe, dole sai ka yanda manzo Allah yi. In baka yanda manzo Allah yayi ba, to ba za ka karɓa ba ai. Sai yasa Aisha ce manzo Allah ce, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani al'amari a cikin addinin, duk wanda ya aikata wani abu a cikin al'amarin addinin mu wanda bayi cikin wannan addini, an mayar masa. Sai yasa babban malami Imam Malik, Allah shi ƙara masa, Allah ya ji kanshi da rahama, bayan ya karanta wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, sai ya ce, ma lam yakun al-yawma idhan dinan lam yakun al-yawma dinan. Duk abin da a wancan zamanin ba zai zama addini ba, bai zama addini ba, to a yau ɗin nan ba, wala ba zai zama addini ba. Me yasa Imam Malik ya faɗi wannan magana? Shine wani ne in ya kira sallah, sallan asubahi, bayan idan da kiran sallah ya ce, jama'a ku tashi, lokacin sallah yayi. Sai aka zo aka faɗa mai Imam Malik. Sai Imam Malik ya sa aka kira shi, me yasa kake yin haka? Sai ya ce, saboda in tada mutane ne. Sai Imam Malik ya ce, kiran sallah ta tana gwada me? Sai Imam Malik ya gargaɗe shi. Sai ya sake kuma in ya kira sallah sai yana bin ƙofofin mutane kuma yana ƙwanƙwasa musu ƙofa, ku tashi, lokacin sallah yayi. Sai Imam Malik ya sa aka kira shi, sai ya karanta wannan aya. Sai ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai Imam Malik yake cewa me? Ma lam yakun al-yawma idhan dinan. Duk abin da a zamanin Annabi can zamanin ba yi shi a matsayin addini ba, to a yau zamanin Imam Malik ba zai zama addini ba. In ama karuwa irin na aiwa, yayi manzon Allah yi? Ya tara mutane a zaure, an ce aka kulu wallahu da tabada da ila bi da kaza da kaza. In ya tara, bismillah. In bai tara ba, to yayi manzon Allah yayi? Haka ake buƙata komai naka a matsayinka na musulmi ya kasance ka ɗauko shi ne daga makarantar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Malam yake cewa, malam mai shari Salihu Usaimin yake cewa, Rasulullahi haqqan, manzon Allah ne na gaskiya. Kama qala, kama dalla ala zalika qauluhu ta'ala, kamar yadda yake nuni akan haka faɗin Allah madaukakin, Muhammadur Rasulullah, ane Muhammadu manzon Allah ne. Wa qawlu, da faɗin Allah subhanahu wataala da ce, qul ya ayyuhan nasu, ka ce musu ya ku mutanen duniya baki ɗaya, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, jami'an, baki ɗayan ku. Kaga wannan ayoyi suna tabbatar da me? Manzon Allah manzon Allah ne. Malai ce, wal ayati fil hazal ma'ana kathiratun jiddan. Ayoyi da suke bayanin wannan ma'anan cewa manzon Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, suna nan da yawa matuƙa. Tadullu ala anna Muhammadan rasulullahi haqqan, wanda suke nuni akan cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mala ce, ma'anar shahadata anna Muhammadar rasulullah huwa iqraru bil lisan, shine mutum ya faɗi a harshensa, wal imani bil qalb, sannan ya yadda a cikin zuciyarsa, bi anna Muhammad bin Abdullahi al-Qurashi al-Hashimi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa ane Muhammadu ba Quraishi ba Hashimin dangi, cewa manzon Allah ne, ila jami'il khalqi, zuwa ga dukkan halitta baki ɗaya, min aljinni wal ins, mutane ne da aljanu, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanna mutum ba face su bauta. Kaga Allah ya aiko manzo Allah da ya karantar da me? Ibada. To yanzu wannan ibada din ba zallan mutane ba ne, har da aljanu gaba ɗaya. Malai ce, wala ibadatan lillahi ta'ala illa an tariqil wahyi, ibada ba za ta zama karɓuwa gurin Allah subhanahu wata'ala ba sai idan an samu ta ɓangaren wahayi, alladhi ja'a bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi Muhammad ya zo da shi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadira. Allah subhanahu wata'ala ya ce albarkatu sun tabbata ga wanda Ya saukar da Alkur'ani wa bawansa don ya kasance wa mutanen duniya gaba ki abun wa'azi. Me mahallin shahidin? Cewa alami na dukkan mutanen duniya gaba ɗaya, aljanu ne da mutane. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani mutum ne ko aljan, fari ne ko baki ko ja, kowane iri, ya ji saƙona bai amsa mun ba, face ranar tashin alkiyama an yi mutu bai amsa ba, yana daga cikin yan wuta. Sai sa manzo Allah wani hadisin ya ce la yablughanna hadzal amru ma balagal laylu wan nahar wala yatruku baitu madarin wala wabarin illa adkhalahu Allah bi izzi azizin aw bi zilli zalilin bi izzin ya izzi biha Allah al-islam aw bi zillin yazilli Allah bihi al-kufra. Manzo Allah tsaya mace Allah tabbata gare shi ya ce wannan al'amari na musulunci sai ya shiga yanda rana dai shiga, yadda dare dai shiga. Ina ne dare ba dai je ba? Ina ne rana ba dai je ba? Ko ina zai je. To addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je ko ina. Sai ya sa manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi, shi da ya zo ma Allah ce masa qul, ka ce, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya mutanen duniya. Amma sauran annabawa ana aiko su ne zuwa ga mutanensu. Annabi Isa an aiko shi ne zuwa ga Banu Isra'il. Sai ya sa ma ya ce I'm not sent only to the house lordship of Israel, ba aiko ni ba sai a gurin matattu na Bani Isra'il. Amma manzon Allah an aiko shi ne baki ɗaya. Sai ya sa shi Annabi Isa alaihi salam ɗin ma, lokacin da aka kewaye shi a masallaci, Yahudawa za su kashe shi, Annabi Isa yana daga cikin bayanan da ya ma almajiransa a wani lokacin, har yanzu yana nan a cikin Bible wanda yawanci muna quoting ɗinsa. Ya faɗa a cikin littafin John yake cewa, "I have yet many things to say unto you," ina da abubuwa da yawa da zan faɗa muku, "you cannot bear them now," ba za ku iya kiyaye shi yanzu ba. "When the Spirit of truth come," idan aminin gaskiya ya zo, "he will guide you into truth," zai shirya da ku hanyar gaskiya. "He will not speak of himself," ba yi magana son ransa. Kaga me? Akwai glance siding din Annabi Isa alaihi salam na manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi cewa da awansa ba iyakacin Laraba ba ne, zai shafi ko ina da ko ina. Don haka babu wani musulmi a duniyan nan in yana son ya tsire, yana son ya rabauta, face ya bi manzon Allah sallallahu. Haka babu wani mutum ne ko aljan a duniyan nan baki ɗaya in dai yana son ya tsira ya rabauta ranar tashin alkiyama ya je aljanna, sai ya bi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am. Mala yake cewa wa muqtada hazihi shahada, abin da yake hukunta ka tabbatar da wannan kalmar shahada, an tasduqar rasula sallallahu alaihi wasallam, an tasduqar rasula sallam, shine ka gaskata manzon Allah fi ma akhbara, cikin abin da ya ba da labari, wa an yatamassala amruhu fi ma amara, sannan duk abin da ya umarni ka aka ka aikata shi, wa an tajniba ma naha anhu, sannan ka nisanci abin da ya hani, wa zajara, ko ya tsawa, wa Allah yi ubadallah illa bima shara, sannan kar ka kuskura ka bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta. Wa muqtada hazi shahada, abin da yake hukunta wannan shahada aidan har yau, Allah ta'ala gida anna lirrasuli haqqan fi rububiyya, shine kar ka kudurta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙƙi cikin halitta. A manzon Allah shi ma bawan Allah ne, Allah ne ya halicce shi. A cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah, balantana bi manzon Allah. Shi manzon Allah ba Allah ba ne. Kar ka ɗauki mummuna aƙida irin na wasu suna cewa da manzon Allah da Allah abu ne ɗaya. A'a, manzon Allah manzon Allah ne, Allah kuma Allah ne, manzon Allah bawan Allah ne. In ka ce manzon Allah bawan Allah ne, baka rage darajar manzon Allah ko kaɗan ba. Allah ma ya yabe shi a cikin Alkur'ani. Wancan ayar da muka karanta tana daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Tabarakallazi nazzala ala abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Sannan kuma alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja walamma qama Abdullahi yad'uhu. Haka ne Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa manzon Allah bawansa ne. Sai yasa manzon Allah da ya ji ana yabansa, wata baiwa tana yabansa, a cikin yaban tana cewa ya wanda ya san abin da zai faru gobe. Ya ce a'a, ki bar faɗin wannan magana, ki ce ni bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kaga manzon Allah bai da yake ko ɗaya a cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala yake banta da shi. Na'am. Mala yake cewa bai da haƙƙi cikin halitta, sannan Wa tasrifi kaun, sannan manzo Allah bayi da ikon juya duniya, in ana zafi ya kawo sanyi, manzo Allah bayi da wannan. Sai mala yake cewa aw haqqan fil ibada, sannan manzon Allah bayi da wani haƙƙin cewa a cikin bauta, bi ma'ana manzon Allah ba a bauta masa, ma Allah ne ake bauta. Duk abin da ibada ne, to ma Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ake yi. In ka yi wa manzon Allah sallam, ka yi shirka. Sai yasa in ka zo da aka faɗi ka kira sunan wani daga cikin annaba, ka yi shirka ma Allah. In ka shiga tsanani ka kira sunan wani ba Allah ba, ka yi shirka ma Allah. Wannan hakkin Allah ne, ba hakkin manzon Allah ba. Shi hakkin manzon Allah shine a yi masa biyayya cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, sannan a gaskata yi cikin abin da manzon Allah ya ba da labari, sannan a nisanci abin da manzon Allah ya hana ko ya tsawa, sannan kar a bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Malace bal huwa sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ubadu wa rasulullahi yukadibu wala yamliku li nafsihi wala li ghairihi shay'an min an-nafi aw ad-darri. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, ba a bauta masa, manzo ne wanda duk abin da ya faɗa ba a ƙaryata shi, sannan ba iya mallakar ma kansa komai, wala li gairi, ba iya mallakar ma waninsa komai, minan nafi, wajen jawo amfani, aw darri, ko kuma tunkuɗe cuta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah subhanahu wataala ya so, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukake ya ce: qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi illa ma yuha ilayya. Allah subhanahu wataala ce: qul, ka ce musu, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ba wai ina ce muku taskokin Allah na azurtawa da na talautawa yana guri na ba ne, wala a'lamul ghaib, sannan ni ban san ilimin gaibi ba, manzo Allah bai san gaibi ba. Gaibi shine abin da ya buya. Gurare da dama Allah subhanahu wataala tabbatar da manzon Allah bai san gaibi ba. In an ce gaibi shine abin da ya buya. A gurare da yawa cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya faɗa a gurare da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce, ka ce musu ni ba wani mala'ika ba ne, in atabi illa ma yuha ilayya, face ni ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. Sannan ka ce musu, kul, ka ce musu, inni la amliku lakum darran wala rashada, ni ba ni iya mallakar muku ko tunkuɗe muku wani cuta ko kuma in shiryar da ku, ni dai ina gwada hanyar ne kawai. Allah subhanahu wataala a wani ayin yake cewa: qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, ka ce musu ni ba ni iya mallakar ma kaina wani amfani ko tunkuɗe cuta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamul gaiba, ka ce musu inda ka san gaibi, lasta kasaitu min alkhairi, da na yawaci aikin alkhairi, wa ma massani su, da wani mummunan abu bai same ni ba. In ana illa nazirun, ni ba kowa ba ne, mai gargaɗi ne, wa bashirin, sannan mai albishir ne ga wanda suka bi Allah subhanahu wataala da aljanna, da qaumin yu'minun, don mutane su kasance masu imani. Malam ya ce wa bi haza, da nan ne, na'lamu annahu la yastahiqul ibadata la rasulillah wala man dunahu min al makhluqin, cewa da wannan ne zaka iya fahimtar cewa manzo Allah bai cancanci abauta masa ba, Allah ne cancanci abauta masa, sannan ballantana wanda yake ƙasan manzon Allah cikin halittan Allah. Kaga a yau da ka iya samu musulmi ne fa, ai daga musulmi ne abun shi, saboda bai fahimci tauhidi ba ko ya gurguwan fahimta ma tauhidi, musulmi ne da ka ga ya sa hoton wani, ya yi laya da hoton wani a ƙirjin shi wanda ba sabin manzon Allah ba. Amma yanzu abin da zai baka abin mamaki, inda za ka ga wani ya sa hoton Annabi Isa alaihi salam, me za ka ce masa baka san shi ba? Za ka ce masa kai, wannan nan ba musulmi ba ne ko? Kaga kai ma za ka ce ba musulmi ba ne. Amma hoton waye sa? Annabi Isa yana ga cikin ulul azmi minar rusul, yana ga cikin ulul azmi minar rusul. Amma yau da kaga musulmi ne fa ya sanya hoton wanda bai kai Annabi Isa ba, da wanda suke sawan da wanda bai sa ba, an yadda cewa malamin da aka sa hotonsa bai kai Annabi Isa alaihi salam ba. Amma me yasa shi wannan bai fahimci abin da yake kuskure ba ne, amma ya iya fahimtar wani wanda ya sa hoton ulul azmi na rusul, shi kuma yana yin kuskure ne?
Kaga wannan menene? Tauhidi ya zama me? Ya zama baƙo ma al'ummar musulmi. Sai sa manzon Allah sai ya ce: "La tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal qus'ati liqus'a walau dakalu hijla dabbi." Sai manzon Allah ce: "La dakaltumuhu." Sai sa manzon Allah suka tambaye manzon Allah cewa a Yahudu wan Nasara, shin Yahudu Nasara? Sai manzon Allah ce in ba su ba to su waye? Mu duba mu ga a yau ba an wayi gari zaka ga mutum musulmi ne abun shi, amma zaka ga a cikin motarsa ya rubuta SAW in bracket ko? Amma kuma dai inda dai ga wani kuma a cikin motarsa ya rubuta Jesus in bracket, me ya ce? Ya ce wannan motan ba motan musulmi ba ne ko? Haka ne? To yanzu shi musulmin da ya rubuta SAW a cikin motansa, shi waye ba shi garanti din ya rubuta? Annabi ne? In motan da ta faɗi, annabi ne dai kare ta? Kamar yadda wancan shi yake kudurtawan cewa ai ya rubuta sunan Annabi Isa alaihi salam ne domin ya kare mata motansa saboda barayi ko saboda wani abu. To yanzu shi ya rubuta wannan, an ce masa ba musulmi ba, to waye ba garanti kuma musulmi ya rubuta SAW a cikin motarsa? Ya kamata mu fahimci wannan. Ya kamata mu fahimci yadda tauhidi yanzu ya zama baƙo ga al'ummanmu. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekara 13 ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa wallahi sai tauhidi. Mafiya yawan abin da manzon Allah ya ba da hankali akai shine menene? Ya ba da lura akai shine tauhidi, a kaɗai ta Allah subhanahu wataala da bauta. Duk abin da mutum yake yi na laifi, in ya mutu in ba shirka ba ne, Allah gara ba zai gafarta masa. Amma idan mutum ya mutu yana shirka ma Allah subhanahu wataala, Allah ba zai gafarta masa ba. Allah ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Allah baya gafarta ma wanda ya mutu yana shirka, amma Allah yana gafarta ma wanda ya mutu yana aikata laifin da bai kai shirka ba, in Allah ya ga dama. Don haka duk abin da zaka yi a matsayinka na musulmi, abin da zaka yi farko zaka nisanta shine shirka ma Allah subhanahu wataala. Malai yake cewa ballantana na ƙasansa wanda bai kai shi ba cikin halitta. Wa annal ibadata laysat illa lillahi ta'ala wahada. Ita bauta ba ta kowa ba ne ake masa sai ma Allah shi kadai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul An'am. Allah ce: "Qul," ka ce musu, "inna salati," lallai sallan da nake yi, "wa nusuki," da ibada na na yanka, "wa mahayaya," da tsarin rayuwana, "wa mamati," da karɓar rayuwana, "lillahi," na Allah ne, na gurin Allah, rabbil alamin, mahalicin talikai, la sharika la, ba dan haɗa shi da kowa ba. Wa bizalika umirtu, Allah ce ka ce da haka aka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, lalle ni ne farko wanda da miƙa wuya ma wani, kuma manzon Allah ya miƙa wuya ma Allah subhanahu wataala. Mala ya ce wa anna haqqu sallallahu alaihi wasallam, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tunazzilahu manzilatil lati anzalahu Allah ta'ala iyaha, shine mu ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi, wa huwa annahu abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzon Allah ne, salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mala ya ce wa dalilin sala, dalilin kuma tsayi da sallah ko yin sallah, wa zakka, da ba da zakka, wa tafsirin tauhid, da fassaran kalmatin tauhid, qauluhu ta'ala, shi da faɗin Allah maɗaukaki, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Ba mu umurce su ba mutum da aljan da koma menene face su bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, kuma su yi ibadan don Allah, sannan suna masu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa yuqimus sala, sannan su tsaye da sallah, wa yu'tiz zaka, sannan in dukiyansu ya kai limit din zakka su bayar, wa zalika dinul qayyima, aikata haka ita ce addini tsayayya. Malam ya ce ai anna salata wa zakata min ad-dini, lallai sallah da zakka yana daga cikin addini. Qauluhu ta'ala, shi da faɗin Allah ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka. Malam ce wa hadhihi aya ammatun shamilatun li jami'il anwa'il ibada, wannan aya gamammiya ne, ta ƙunshi dukkan bauta. Fala budda, ba makawa, an yakuna al-insanu fiha mukhlisan lillahi azza wa jal, shine mutum ya kasance yayi ne don Allah shi kadai, hanifan muttabi'an li shari'ati, sannan yana mai bin shari'an Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Malai ce wa dalilin siyam, dalilin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumin Ramadana, kama kutiba alal ladina min qablikum, kaman yanda aka wajabta ma al'ummomin da suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun. Allah ya muku haka ne don ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Malam yake cewa, malam mai shari'a yake cewa, ai dalilin wujubihi qauluhu ta'ala, dalilin wajibcin azumi shine faɗin Allah maɗaukaki, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama kutiba alal ladhina min qablikum. Fawaid, malaci akwai fawaid. Awwalan, na farko, ahmiyatu siyami, muhimmancin azumi, haisu faradahu Allahu azza wa jalla alal umam min qablina, yanda Allah ya wajabta mu al'ummomin da suka gabace mu. Wa haza yadullu ala muhibbati lillahi azza wa jalla lahu wa annahu lazimin li kulli umma, ya lazimci kowace al'umma azumin Ramadana. Saniyan, na biyu, takafifu an hazihi al'umma haisu innaha lam takallibu wahdaha bisiyam, an sassauci ga wannan al'umman yanda ba a kallafa musu su kaɗai yin azumi ba, yanda ba a kallafa musu yin azumi su kaɗai ba, alladhi qad yakuna fihi mushaqqatin ala an-nufus wal abdan, yanda zai kasance ya wahalar da su a ransu da jikkunansu. Malace salisan, na uku, isharatu ila anna Allah ta'ala akmala li hadhihi al-umma dinaha, nuni na cewa Allah ya kammala ma wannan addini, wannan al'umma addinin su, haythu akmala lahal fada'ilu allati sabaqan li ghairiha, yanda ya cika falaloli wanda suka tsere mu wasu wanda ba su ba. Mala ce wa dalilul hajji, dalilin aikin haji, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, walillahi ala nasi hajjul bait, Allah ya wajabta wa mutane, ya dora wa mutane ziyartar ɗakin sa mai alfarma, manisada ilayhi sabila, wanda ya sami ikon tafiya. Faman wa man kafara, duk wanda ya kafirce ma Allah, Allah ya bashi dukiya sai ya butulce ma ni'iman da Allah subhanahu wataala ya masa, yake tafiya aikin haji bayan ya samu dama, fa inna Allah ganiyun anil alamin, lalle Allah subhanahu wataala mawadaci ne game da barin talikansa. Malam ya ce ai dalilin wujubihi qauluhu ta'ala, dalilin wajibcin aikin haji shine faɗin Allah, walillahi ala nasil hajjul bait wa hadhihi ila akhir. Wa hadhihi aya, wannan aya nazalat, ta sauka ne fi sanati tasi'a min al-hijra, a shekara ta hijira, wa biha kana faratul hajj, a wannan lokaci ne da ita aka wajibta aikin haji. Walakin Allah qala ta'ala, sai dai Allah ya ce man istada ilayhi sabila, wanda ya sami ikon tafiya. Wa bihi dalilun, mala ya ce dalili ne ala anna man lam yastadi, wanda bai sami iko ba, fala hajji alaihi, babu aikin haji a kansa. Fi qauli ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala, wa man kafara fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, dalilun ala anna tarkul hajji kufur mimman istada ilayhi sabila yakunu kufran, cewa dalili ne cewa mutum ya ƙi yin aikin haji bayan ya samu daman tafiya, cewa kafirci ne. Walakinnahu kufrun la yakhruju min al-milla, sai dai kafirci ne wanda ba fitar da mutum daga addinin musulunci, ala qaulil jamhur ulama, akan faɗin mafiya yawan malamai, da qauli Abdullah bin Shaqiq, saboda faɗin Abdullah bin Shaqiq, kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance la yarawna shay'an min al-a'mali, ba abin da suke gani a cikin ayyuka tarku kufurun gairu sala, barinsa ga baki ɗaya kafirci ne in ba sallah ba. Ina ba ta mun fahimta, in mutum Allah ya bashi dukiyar aikin haji ya ƙi yi, ya butulce ne ma ni'iman da Allah subhanahu wataala ya masa. Kafircewan ba wai babban kafirci ba da ke fitar da mutum daga addinin musulunci. Sai martabatu saniya go, insha Allah a nan dan tsaya. Abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Sana'a yanda kullum muke faɗi, Kada mu manta da sa ƙasar na addu'a, musamman arewacin mu na Najeriya. Roki Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya. Wayannan fitintunu da suke faruwa, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Wayanda suke da hannu cikin wayannan ayyuka din masu shiruwa ne, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi shirye da su. In kun ba masu shiruwa ba ne, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد شر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.